Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi nasta'in wa huwa khairun nasirun wa mu'in. Wa sallallahu ala khair khalqihi sayyidina wa nabiyyina Abul Qasim al-Mustafa Muhammad wa ala alihi at-tahirin wa ashabihi al-akhyar. ‘Yan uwa masu daraja masu bibiyan wannan channel Wahada Global Herbal Services, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel mai albarka, a cikin wannan shiri mai albarka. Subhanahu wa ta'ala, kamar yadda muka saba muna dubo wasu ababe masu fa'idantarwa, masu amfani mu ma al'umma bayani. Yau ma kamar kullum za mu ƙara ba 'yan uwa maza wato magani na ƙarfin mazakuta, magani na ƙara ma namiji kuzari domin sauke haƙƙin da ya hau kansa tsakanin shi da iyalinsa. Mun sha bayani wannan janibin tana buƙatan kulawa matuƙa, kuma mazaje da dama suna fama da matsaloli wa'inda wa'innan matsalolin yana haddasa ababe masu yawa. Ba ɗaya ba biyu ba, irin wa'innan abubuwa muke yin dubi gare shi, mu fito mu ma al'umma bayanin abin da za su yi amfani da shi a ƙashin kansu domin su samu lafiya daga wa'innan matsaloli ɗin. Magani na nan daban-daban, kuma kowa da irin maganin da in yi amfani da shi yake dacewa da shi. Shi yasa muke faɗa daban-daban, idan wannan bai ma ba, idan ka yi amfani da wancan sai ya ma aiki. Maganin da za mu yi bayani na ƙarfin maza yana da sauƙi wajen samu, sauƙi wurin haɗawa, kuma yana da matuƙar amfani. A taƙaice, ga waɗanda suke fama da raunin mazakuta ko rashin sha'awa ko kwata-kwata abin sai a hankali, abin da ya kamata su nema shine za su nemi namijin goro. Da yawa magunguna na ƙarfin mazakuta za mu riƙa jin ana cewa namijin goro, namijin goro. Alal haƙiƙa namijin goro yana taimakawa sosai ga ɗa namiji. Za a nemi namijin goro guda 5, za a daka shi bayan an sale wannan ɓawon, a dandaka shi ya zama kaman gari, a ɗan shanya ya bushe, a ƙara niƙa shi ya zama gari. Sai a nemi citta mai yatsu, citta mai yatsu guda 3, shi ma za a daddaka shi ya zama gari. Sannan sai a nemi tafarnuwa cokali 3, garin tafarnuwa cokali 3. Idan aka samu garin tafarnuwa cokali 3, sai a haɗa su wuri ɗaya da wannan cittan da wannan namijin goro ɗin. Sai a ɗiba, sai a sanya shi cikin ruwan zafi. Sai a nemo lemun tsami ƙwara 3 a matse, sai a rinƙa sha rabin kofi sau 3 a rana. Ma'ana za a riƙa shan rabin kofi sau 3 a rana. Kuma ana son a sha maganin tsawon sati 2. Da izinin Allah Subhanahu wa ta'ala, wa'inda suke fama da rauni na mazakuta ko rashin ƙarfi, ko ba su iya gamsar da iyalansu, ko ba sa ma sha'awa kwata-kwata, sai an ɗauki tsawon kwanaki, lafiyarsu zai dawo musu, za su samu wato ƙarfi, kuma za su samu ci gaba, kuma wannan matsalar za ta warware. Muna fatan magani ya yi amfani, muna fatan jama'a su ji daɗin wannan maganin. Kar ku manta ku sanya mu a cikin addu'o'inku. Kada ku manta, idan wannan shine karon farko na ziyartar wannan channel mai albarka ta Alwahada Global Herbal Services, da ku danna mana alaman subscribe da alaman ƙararrawa domin ku riƙa samun kyawawan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan ku danna mana like domin ƙarfafa mu mai ta fito muku da bidiyo masu muhimmanci na amfanin al'umma. Ga waɗanda suke son magungunanmu na cututtuka daban-daban, suna son haɗin maganinmu kai tsaye, suna iya tuntuɓar mu, sai mu aika musu da magani duk inda suke a faɗin duniya da izinin Allah Subhanahu wa ta'ala. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.